Masu sauraron mu da kallon mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin na Fatawoyin Rahma, shirin da yake baku dama domin aiko da tambayoyin ku waɗanda suka shafi addini da rayuwa zuwa ga malam domin samun mafita. Kuma ana iya aiko mana da sakonnin tambayoyin ne ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma saƙon WhatsApp akan lambar waya 07036041455, sai kuma saƙon imel a kan fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafinmu na Fatawoyin Rahma da ke a dandalin sada zumunta na Facebook. To kamar kowane lokaci muna tare da shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci da Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda ko da yaushe ke samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku. Ni kuma suna na Anas Idris Hassan wanda nake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri, sai ku biyo mu. Akramakallah, bismillah.
الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين. أما بعد، ‘yan uwa masu kallonmu da sauraronmu a wannan lokaci, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. A cikin waɗannan kwanaki, kuma ce waɗannan watanni, wani al'umma tamu tana ganin wasu abubuwa masu tayar da hankali matuƙa da gaske, musamman dai a wannan ƙasa tamu wanda muke rayuwa a cikinta. A wasu sassa da yawa daga cikin wannan ƙasa, a kullum ka tashi za ka ji labarin kashe-kashe, an kashe mutane 30, 40, 50, 80, fiye da haka. An kwashe dukiyoyi, an ƙona gidaddaji, an ƙona shaguna da kayan abinci da motoci da sauran dukiya. Babu shakka wannan kaɗan ne daga cikin alamomin tashin alkiyama da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya faɗi cewa alkiyama ba za ta tashi ba hatta yuqbad al-ilm ko hatta yurfa al-ilm wa yakthura al-jahl wa takthura az-zalazil wa yakthura al-qatl wal harj. Qalu wa ma al-harj ya rasulullah? Qala al-qatl al-qatl. Nabi ya ce alkiyama za ta tashi ba har sai an ɗauke ilimi, jahilci ya yawaita a bayan ƙasa, sannan kuma zilzali wato girgizar ƙasa ta yawaita, sannan kuma kashe-kashe, tashe-tashen hankula sun yi yawa. Annabi ya amfani da kalmar alharj. Sahabbai suka ce menene alharj ya rasulullah? Annabi ya ce alqatl alqatl, kashe-kashe. A wata ruwaya daga a cikin Musnad Imam Ahmad ingantacciyar sanadi, Annabi sallallahu alaihi wa sallam yake cewa alƙiyama za ta tafi ba har sai kashe-kashe yayi yawa, bayan ɗauke ilimi jahilci ya fantsama yayi yawa. Fa yaqtulu ar-rajulu akahu wa yaqtulu jarahu wa yaqtulu ammahu wa yaqtulu ibna ammihi, har sai an kai mutum ya kashe ɗan uwansa, ya kashe makocinsa, ya kashe baffansa, ya kashe ɗan baffansa, ya kashe. Sahabbai suka ce ya Rasulullah, kenan hankulanmu sun tafi yayin da za mu zo muna irin wannan, muna kashe-kashe, mutane ne suka kashe junansu, suka kashe danginsu, ƴan uwansu, hankulanmu sun tafi. Annabi ya ce ƙwarai kuwa hankula sun tafi. A lokacin ne mutum zai ji yana shi wani abu ne, alhalin ba komai ba ne. Yahsabu ar-rajulu annahu ala shay wa laysa ala shay. Tun yana shi wani abu ne, alhalin ba komai ba ne. Idan muka kula cewa wannan yanayi da ake ciki yanzu kusan tabbaci ne na abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam zai faru, inda Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa duniya ba za ta tafi ba har sai kashe-kashe yayi yawa. Fala yadri al-qatil fima qatal wala al-maqtul fima qutil. Wanda ya kisan har ya waye gari wani ma kisan yake bai san me yasa yake yi ba. A waye gari wanda aka kashe bai san me yayi aka kashe shi ba. To a yanayin da muke ciki gaskiya abin akwai tashin hankali, kashe-kashe ne da zubar da jini wanda musulmi a tsakaninsu suke yi. Kakkace ko wani abu ne na rikicin addini ko rikicin kabilanci, a'a, watakila kabila ɗaya ce ma, Abubuwan da yanzu suke faruwa abin nan arewa maso gabas, gabacin ƙasar nan da nan arewa abin nan maso yamma, Katsina, Zamfara, Sokoto da jihar Niger, da abubuwan da suke faruwa a Maiduguri, Borno da Yobe da Adamawa da Taraba, za ka samu ƙabilu ne waɗanda suke ɗaya. Za ka samu cewa addinansu ma watakila ɗaya ne, kowa yana cewa ya imani da Allah, ya imani da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, amma kuma ana ta kashe juna. Wannan abu ne wanda yake haɗarin gaske. Ran ɗan adam yana da haɗari ƙwarai da gaske, yana da girma ƙwarai da gaske a gurin Allah, yana da girma ƙwarai da gaske a gurin Allah. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa ran ɗan adam ya fi girma a gurin Allah fiye da Ka'aba. Ka'aba wannan da muke ganin girmanta, to ran mumini ya fi daraja a gurin Allah fiye da Ka'aba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce la zawalud dunya ahwanu inda Allah min qatli nafsin mu'mina. A rasa duniyar gaba ɗaya, tarkata gaba ɗaya, wato ninke duniyar gaba ɗaya ya fi sauƙi a gurin Allah akan kashe mumini guda ɗaya. Wannan yanayi da nake ciki yanayi ne mai tayar da hankali ƙwarai da gaske. Mutane uzzal wanda ba su da makami a hannunsu suna cikin zama na kwanciyar hankali, suna hada-hadarsu, suna kasuwancinsu, suna wasanninsu, suna bukukuwansu, a je a hafar musu, a yi ta harbe su, a yi ta kashe su. Abu shakka al'ummar da take da hankali ba za ta yi wannan ba. Kamar yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna sahabbai su ce aina zahabat uquluna, ina hankalinmu suka tafi, ba mu da hankali idan har za mu yi irin wannan. Al'umma mai hankali ba za ta yi wannan ba. Dabbobi a junansu jinsi ɗaya ba sa kashe junansu. Duk yawan garken zakuna duk faɗan su a junansu zaman lafiya suke. Kuraye a junansu zaman lafiya suke, ba sa bin junansu suna kashewa suna cinye junansu. Duk faɗan dabba da yadda ta kai abin a junansu suna. Amma ɗan adam ya zama a junansa da jinsinsa ɗan adam yana kashe shi saboda wani abu da zai karɓa a hannunsa. Akan 10,000 sai a kashe rai, akan kan waya sai a kashe rai. Babu shakka wannan wani abu ne wanda yana da tashin hankali ƙwarai da gaske. Shugabanni dole su fahimci cewa haƙƙin al'umma yana wuyansu. Kada wani shugaba wanda Allah subhanahu wataala ya bashi shugabanci tun daga ƙololuwa har zuwa ƙasa ya zaci cewa waɗannan abubuwan da suke faruwa na kashe-kashe da mace-mace da tashin hankula a ranar gobe kiyama zai zo ya wuce salin alin a gaban Allah ba a tambaye shi ba. Duk wani wanda ya yi zaton haka to ya cutar da kansa, ya ruɗi kansa, ba zai taɓa yiwuwa ba. Dukkan abin da Allah subhanahu wata'ala ya ba wa kowa na shugabanci sai an tambaye shi a kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyati. Dukkaninku masu kiwo ne, kowa kuma sai ya an tambaye shi abin da aka bashi kiwonsa. Saboda shugaban ƙasa ko shugaban jiha ko shugaban ƙaramar hukuma ko wani shugaba akan wata hukuma da take gudanar da na aikinta na ba da tsaro ga al'umma, wallahi sai Allah ya tambaye shi game da rayukan da ake kashewa. Kada ya zaci cewa shi ba ruwansa ko shi ba za a tambaye shi ba. Allah zai tambaye shi me yayi na ya ga cewa ya ceci rayukan al'umma. Duk wani zurai da aka kashe sai ya zo ya tsaya gaban Allah sun yi shari'a tare da shi. Me yasa magabata suka riƙa gujewa shugabanci? Tsoron wannan abin ne. Sai na Umar ya kasa bacci saboda yana tunanin kada wata dabba ta rasa abincinta a can yankin Iraki inda musulunci ya je. Kada wata dabba ta rasa hanyar da za ta bi. Dabba baya tunanin ɗan adam. Kullun tunaninsa yaya mutanensa suka kwana ya suka tashi saboda ya kuɓuta a gaban Allah. Mutumin da aka yi wa albishir da aljanna, mutumin da baya da wato tantama, amma a cikin tsoro yake. Sai na Umar Allah ya masa albishir Annabi sallallahu alaihi wasallam albishir da aljanna. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari da hadisai da yawa wanda suka zo suke nuna Annabi har gidansa aljanna an nuna masa, har matar sai na Umar an nuna masa aljanna. Yace Annabi ya ce ban shiga ba saboda abin da na tuna kishinka. Annabi sai na Umar ya ce kai zan yi wa kishi ya Rasulullah. Hadisin Abu Musa al-Ash'ari lokacin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya zo shigowa ya nemi izini, Annabi ya ce izallahu bashiru fil janna, yana cikin sahihai. Cikin hada Sayyidina Umar ya zo ya ce zai shiga wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam. Abu Musa al-Ash'ari ya ce Umar ne yake neman izini, ya ce izallahu wa bashirhu bil janna, ka ce ya shigo kuma kai masa albishir da aljanna. Hadisin Abu Huraira da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bashi takalma ya ce ka tafi duk wanda ka fara haɗuwa da shi kai masa albishir da aljanna. Farko wanda ya fara haɗuwa da shi sai na Umar. Ya ce gashi abin nabi ya ce duk wanda na haɗu da shi ya shaɗu an la ilaha illallah mustaqinan biha ubashirhu bil janna. Hadisai da yawa wanda suka tabbatar da cewa Sayyidina Umar dan aljanna ne. Wannan bai sa shi ya riƙa fargaba da faduwar gaba ba akan halin da al'ummarsa take ciki. To ina ga mu da kewaye muke da laifuffuka da zanubai, kuma mun zo mun rungumi mulki. Abubuwa irin waɗannan suna faruwa a cikin mulkin mutum, amma hankalinsa baya dugunzuma, baya tashi. Allah sai ya tambayi dukkan wani mai mulki da a zamaninsa a ƙarƙashin mulkinsa aka gudanar da irin waɗannan abubuwa ko ake gudanar da irin waɗannan abubuwa. Rayuwar nawa take? Duk tsawon ran da mutum zai yi, ta rana za a ce babu shi. Da zara an ce babu shi kuma babu dawowa baya. Lokacin da mutum zai je lahira ya riƙa jin ina ma a da shi baya, ina ma a da mu baya, rabbi irji'un la'alli a'malu salihan fi ma tarakt, kalla. A lokacin da babu maganar dawowa baya, an tafi an tafi, ba wanda ka je ya mutu ya dawo. Saboda duk abin da kai a nan ci zaka je ka tarar. Muna ji muna gani ga abin da yake faruwa. Yayin da wannan annoba tun kafin ma ta kunno kan kai cikin ƙasar nan da aka ji ɓallatta ƙasashen duniya, gwamnatocinmu suka shiga tanade-tanaden yadda za ta rita. Aka kafa kwamiti, aka ware kuɗaɗe, gwamnatin tarayya, gwamnatocin jiha, duk aka yi wannan. Har lokacin da aka fara cewa an gane ɓullata, aka fito da kuɗaɗe da mutane ana biyan su yadda za su tunkari wannan annoba. Tun daga fara annoban nan zuwa yanzu mutum 300 da wani abu ake cewa ta kashe. Amma a cikin sati ɗaya in ka lissafa mutanen da aka kashe a yankin ƙasar sun doshi wannan a sati ɗaya, banda waɗanda aka kashe a baya. So idan har ya kasance wani abu wanda haɗarinsa bai kai wancan ba, an yi masa irin wannan tashin, an kafa kwamitoci, an ware kuɗaɗe, an yi mobilizing ɗin mutane, an yi saboda a tare ta, ga wata kuma babbar annoba ce ita an daɗe a cikinta. Babu shakka dole ne hukumomi su tashi su yi iyayensu, su yi iya ƙoƙarinsu. Idan suna yi su ƙara, abin da kuma ba sa yi lalle sashi su yi shi don a tunkari irin wannan abubuwa da suke faruwa. Amma a bar abubuwa su ci gaba da tafiya a haka, babu shakka sai Allah ya tambayi dukkan wani wanda yake da haƙƙin ya wani abu bai yi ba. Masu mulki su ne akan ala ra'sil qa'ima, su ne a top of the list, su ne su za a fara tambaya me suka yi. Ka duba yadda akan harkar almajirci yadda gwamnoni suka yi taro saboda yana su cokan matsalar almajiri da barace-barace, kuma dandanan aka shiga implementing din abin da aka tattauna a kansa. Amma wane irin damuwa ce suka nuna game da wannan kashe-kashe da ake a jihohin arewa? Sannan in sun nuna ko sun yi taro, wani irin aiki suka yi? Kowa an bashi da jiharsa ya je ya yi abin da zai iya yi, wani ya yi wani ya ƙi. Saboda wannan mas'uliya ce, kuma aikin masu faɗa kuma su nasiha su faɗa.
Su tunatar da mutane Allah, su tunatar da su tsayuwarsu gaban Allah subhanahu wataala da ranar gobe kiyama da haƙoƙin al'umma da yake kansu. Wanda duk ya san ba zai iya ba, to ya gabatar da takaddarsa ta barin aiki. Ya ce wannan mas'uliya ce ba zai iya ɗauka ba. Muna ji magabatanmu ana bin su a guje suna ɓuya saboda a ba su alƙalanci, suna tsoron kada su je su yi wani abin da ba daidai ba, Allah ya tsare su ya tambaye su. Wani ya ɓoye shekara guda, Ibn Wahab shekara guda yana ɓoye, Abdullahi Ibn Wahab yana ɓuya a gidan Harmalat Tujibi, shekara guda yana ɓoye saboda ana neman shi a bashi alƙalanci, ana neman shi a bashi alƙalanci. Lokacin da aka nemi Abu Hanifa a bashi alƙali, ya ce ban cancanta ba. Khalifa a lokacin ce ƙarya kake, ya ce to idan har ƙarya nake ni maƙaryaci ne, maƙaryaci bai zama wanda ya cancanci ka bashi alƙalanci ba. Inda har na zama maƙaryaci to bai kamata ka bani ba. In kuma gaskiya nake faɗa to ya kamata ka ɗauki magana ta. Saboda haka ya dace ko ya wajaba akan shugabanninmu su tashi su fuskanci wannan matsala, su sani cewa babban matsala ce. In har babu kwanciyar hankali to babu abin da zai yiwu a duniya, babu abin da zai yiwu a rayuwa. Dole sai an samu kwanciyar hankali, shi ne farko. Kasuwanci ba zai yiwu ba, addini ba zai yiwu ba, walwala ba ta samu ba, babu wani abin da za ka iya tabbatarwa matuƙar dai babu kwanciyar hankali. Idan har za mu ga in lokacin zaɓe ya yi ana iya kai akwati waɗannan gurare a tsare akwati har a yi zaɓe lafiya, to don menene ba za a iya tabbatar da zaman lafiya a guraren ba in ya zanto ba lokacin zaɓe ba, sai lokacin zaɓe? Saboda haka akwai mas'uliya ga babba, dole ne a tashi a yi wani abu. Allah ya kawo mana zaman lafiya a ƙasarmu da sauran ƙasashen musulmi baki ɗaya.
To amin su amin, malala ya saka alkhairi. Tambayar ta farko yau take cewa ta zo daga Suleiman Kalli Tsauri, yake cewa malam, kafaratul majlis, shin mutum yana iya yin ta da lamirin jam'i kamar in yayi karatu da ɗalibai, ko kuwa sai dai kowa ya tasa?
To ai in ya dubi abin da ta kunsa, wani abu ne da kowa shi yake karan kansa. Yanzu misali, subhanakallahumma wa bihamdik ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik, shine kafaratul majlis. Kafaratul majlis ina kaga da farko shaidawa ce babu abin bauta da gaskiya sai Allah. Zaka wakilci wani a nan kai masa, kowa shi ya san me shi zai ce di na shaida, kai ka ce ma wani ya shaida, ya za ka san ya shaida ko bai shaida ba? Wanda suke gaban ka aka san cewa kowa ya shaida, hada aka ce na shahadu gaba ɗayan ku. Sana astaghfiruka, astaghfiruka, kowa shi yake istighfari a karan kansa, baka cewa astaghfiruka kuma kana nufin dan uwanka shi ma yayi dan astaghfiruka, kai dai ka san ka istighfari amma dan uwanka fa. Haka nan tuba. Saboda haka wasu ayyuka ne wanda kowanne shi yake yi ga kansa, kuma shi ya san kansa, shi ya san me yake riyawa a zuciyarsa. Saboda haka babu magana ka wakilci wani, sai dai kowa ya tashi ashhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik.
Shi ko ne ke cewa malam yana aiki ne a wani kamfani, amma sai banki suka ba shi wani aiki kan cewa ya riƙa buɗe wa mutane akawun a bankin, za su riƙa biyan sa ba tare da ya bar wancan aikin da yake yi ba. Ya ce kuma da akawun ɗin da ya buɗe za a biya shi kuɗin buɗe akawun, kuma za a duba yawan kuɗin da suke cikin akawun ɗin da ya buɗe, sai a biya shi percentage duk ƙarshen wata, matuƙar dai kuɗin sun yi wata ɗaya cikin wannan asusun. Shi ne ke tambaya shin wannan percentage ɗin da ake bashi ya halatta?
Eh to percentage din ban sani ba, daga cikin masu account da ake ɗauka bashi. Idan shi banki yake biyan sa, tunda ya sa shi aiki kuma yayi aiki, daman dole za a biya shi, zai aiki ne haka ne ya tafi. Saboda aka bashi kuma ladan haƙƙin aikinsa ne da yayi, ba laifi dan ya karɓa. Amma ta yaya kuɗin cikin account ɗin mutane za a cirewa a biya shi, ko a'a shi banki dai zai bashi, bai bayani daga ina za a samu percentage ɗin ba. Percentage ɗin idan daga banki ne zai ɗauka ya biya shi, ba wai daga cikin account ɗin mutane za a cira ana tara masa ba, shikenan zai iya karɓa, ba wani abu.
Wannan take cewa ko kuma yake cewa mahaifiyarsa ta kasance tana ba shi ko kuma tana ba ta magani ta yi turare a jikinta ko ta yi wanka da shi a cikin koko, duk saboda ta yi jinkirin aure. A ganinta ko wani ne yake nufinta da shari dan a yi mata magani. To su take cewa tana so ta san hakan ya halatta a addinance ko kuma bai halatta ba.
Babu wani maganin shaidanu ko sihiri ta hanyar yin Abin wanka da turare ko wani koko ko wani abu. Abin da aka sani maganin sihiri shine addu'o'i da ayoyin Alkur'ani, karanta Suratul Baqara, Ayatul Kursi, wala uzai, wanda su aka saukar wa Annabi sallallahu alaihi lokacin da aka yi masa sihiri, wanda su aka sani. Amma wani turare, babu wani hadisi na Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya nuna cewa ana kawar da sihiri ta hanyar yin turare, turaren wuta ko turaren kanshi ko wanka da wani ganye ko wani abu. Saboda haka ki ci gaba da addu'a in har da gasken, dan wani lokaci wani abu ne kawai a ƙwaƙwalwa da yake riya cewa wai an yi mutum sihiri, mace sihiri, shi yasa bata samu aure ba. Ba lalle ya zan haka ba ne. Shi aure kamar da komai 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 rabo ne, kamar da kasancewa dukiya ba haka kawai shikenan sai ka samu dukiya ba, kuma baka samu kace sihiri akai ba. Dukiya wani abu ne na rabo, Allah ya zama ya ba wannan ya hana wannan, ya so rizqa kamar yaya, ya habu liman yasha'u inathan wa yahabu liman yasha'u dhukur aw yuzawwijuhum dhukranan wa inathan wa yaj'alu man yasha'u aqima. Ya ba mu wasu yaya maza, ya ba mu wasu yaya mata, ya ba mu wasu yaya maza, ko ya hada musu maza da mata, ko kuma ya bar wasu haka nan babu yayan. To haka nan shi ma auren kansa, wanda Allah subhanahu wata'ala ya sa tana da rabon samun auren da wuri sai ga ta yi auren da wuri, wanda kuma Allah bai nufa ta samu auren da wuri ba sai ga ta samu jinkiri. Wani kuma lokacin jinkirin shine alkhairi gare ta, watakila da za a gaggauto mata abin da take so, watakila da zanto ba alkhairi ba ne, sai ta gwammace da bata yi auren ba. Allah ya jinkirta ta bata yi auren ba har zuwan wani da Allah subhanahu wataala yake so ya zaba mata wanda zai fi mata zama alkhairi. Saboda haka kullum a kyautata wa Allah zato, kada a shiga wani tunani wanda zai sa a shiga wata hanya wanda ba ita ce ba. A ce wani aljani ne ya hana ta aure, akwai masu neman kuɗi ta haka, ce wani aljani ne ko ga sunan shi Ashiku ko waye, shi ya aure ta, shi yake hana ta aure da sauransu. Duk wannan damfara ce, neman kawai a samu ƙarƙacin kuɗin su ne. Ta addu'a Allah subhanahu wataala ya kawo mata miji na gari, ta yi yawaita nafilfilu da sadaka da karatun Alkur'ani, tana roƙon Allah, Allah ya kawo mata miji na gari. Wannan shine abin da ya kamata ta yi, amma ba a yi saurin cewa sihiri ne ko wasu ne suka hana ta aure ba.
Shi kuma ne ke cewa malam, idan mutum yana aiki a Katsina kuma shi dan Kano ne amma zaman sa ya fi yawa a Katsina, shin ina ne mutum zai yi ƙasar?
Kasaru, mutum yana yin kasaru ne inda ba iyalansa, da zuwa yayi ya je ya dawo. Iyalansa inda suke kuma nan ne gurin zamansa na dindindin. Saboda haka idan iyalansa a Kano suke, ko da ya fi daɗewa a Katsina, zai iya yin kasaru. In ya zo Kano kuma ya cika sallarsa. In kuma iyalansa a Katsinan suke, ko da a Kano aka haife shi, in ya zo Kano baƙo ne shi, ba ɗan gari ba, ko da kuwa nan aka haife shi iyalansa suna nan, in ya zo sai ya kasaru.
Wani ke cewa malam, iyalinsa ta sha azumi a lokacin da ta fara al'ada, amma bata san cewa ana rama azumin da aka sha ba, sai bayan wasu shekaru aka ce mata ai ana rama azumin, sallah ce kawai ba a ramawa. To ya matsayin azumin da ta sha a baya?
Sai ta abin idan bata san hukuncin ba ne gaba ɗaya, ba wai sakaci ba ne, kamar yadda tambayar take, bata san hukuncin ba. Duk abin da baka san shi ba lokacin da kake jahiltar sa, to ba zama wajibi akan ka sai ranar da ka sani. Yana daga cikin sharuɗan wajabtar abu akan mutum ya san da shi, ya san da shi cewa abu kaza ya hau kanka. To in ya san da wannan, to duk sakacin da ya shi za ce to yayi sakaci, ko dai a neme shi ya biya ko a neme shi istighfari. To amma ita bata sani ba, kamar yadda ya ce bata san ana yi ba, to wannan ba a cewa ta rama. Kamar lokacin da aka saukar da ayar kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-khayt al-abyad min al-khayt al-aswad min al-fajr, sahabbai suka zaci cewa ana ayar tana nufin cewa su ci gaba da ci da sha har sai gari yayi tar, suna iya gane wannan fari ne, wannan baki ne, sannan za su daina ci. Da farko haka suka fahimta. Saboda in aka tashi sahur ita gaba da ciye-ciye da lashe-lashe har gari ya waye sha ya haske, sannan su gane cewa ai wannan igiyar fara ce, wannan baka ce, to lokacin sai su daina ci. Annabi ce ba haka ake nufi ba, ana nufin hasken fujo alfijir daga duhun dare, khaytul abyad min al-khayt al-aswad, yani bayadul fajr min sawad al-layl, abin da ake nufi kenan. Amma annabi ce da su kurama waɗancan kwanakin da kuka yi kuka ci abinci a lokacin da bai dace ku ci abinci a cikin sa ba.
Saboda a lokacin ba su san haka abin yake ba. Kamar hadisin Ya'la ibn Ubayd ko Ya'la ibn Muniya, wanda yake magana cewa Ya'la ibn Umayya, lokacin da yake magana cewa wani ya zo ya samu Annabi sallallahu alaihi wasallam a Arfa, yana sanye da kayansa kuma ya sha turare. Amma abin nan a mahajjaci an san cewa yana sa ihrami ne, kuma in ya sa ihrami baya, in yana da yayi ihrami baya sa turare a cikinsa, yana cikin mahzuratul ihram. Kamar shi wannan bai sani ba, har gashi ya je Arfa, har ya je Arfa yana tsawon tsayuwa Arfa, gashi da kayansa kuma ya sa musu turare. Annabi ya ce ba haka ake ba, cire wannan ka sa ihrami. Abinda yadda kake yin umara haka za ka yi hajji. Wasna fi umratika ma tasna'u fi hajjatika ma tasna'u fi umratika. To amma Annabi sallallahu alaihi wasallam bai dora masa alhakin wanda yayi mahzuri ba, ya ce je kai kaza, je kai yanka ko je kai azumi, a dora masa ba, saboda bai san haka ake yi ba. To yayin da bata zanto bata sani ba sai daga baya ta sani, to shikenan daga lokacin ne abin ya haukanta. Wadancan kuma da suka wuce a fallahu amma salaf.
To sai wannan shi kuma yake cewa mutum ne ko kuma direba ne ya tukin ganganci har aka samu mutane da yawa suka mutu, shin kafara ɗaya zai yi ko kuwa sai ya yi kowa tasa?
Mun sha an sa irin wannan tambaya, kowanne za ka yi masa, kowanne rai ne, yadda kowanne diyarsa tashi biyan diya, kowanne diyarsa za a biya, ba a cewa tunda suna da yawa a dunkule diyar ba da ta ɗaya. Kowanne yadda za a ba da diyarsa, to haka nan kowanne kafararsa ce za a yi masa, kafarar ran za a yi masa. Wannan ita ce shine kauli Ibn Abbas, kuma shine kauli rajihi wanda a nassin aya take nunawa. Na'am.
Wannan ya ce mutum ne yake bin bashin kuɗi sai kuma ya rasu, gashi bashi da magada, shan za a iya yin sadaka da kuɗin nasa ne da yake bin bashi?
Ban gane ba.
Ma'ana shi mutumin da yake bin bashin ne ya rasu, to kuma wanda suke yake bin su bashin suke so su biya shi kuɗin, kuma ba wanda za su ba kuɗaɗen nasu.
Ba ya da ulul arham, ba magada kare ba. Akwai magada wanda su ake raba gado, akwai ulul arham wanda suke danginsa ne, duk da ba sa cikin masu cin gado, amma danginsa ne, suna da wata alaka ta dangantaka ta jini. To waɗannan su ma sai za a kai masu kuɗin su zama su suka fi cancanta da shi akan kaje ka ba mu wasu.
Na kuma yake cewa malam, ta ce tana da miji amma kuma sai su shekara ko watanni bai kusance ta ba a matsayin matarsa. Tun tana iya jurewa, yanzu ta kai lokacin da ba ta ma iya jurewar, ta yi masa magana amma ya ki. Ta ce kike cewa ya kwana biyu ma, ma'ana shi ya shekarunsa sun ja, kuma ta yi ƙoƙarin cewa su rabu, ita kuma shekarunta 30, amma ya ƙi ya rabu da ita, ma'ana ya ƙi ya sallame ta. Shi da ke tambayi malami ya kamata ta yi.
To wannan haƙƙinta ne a matsayinta na matarsa, abin da yake ba ta ci da sha. To haka nan kwanciyar aure shi ma haƙƙi ne daga cikin haƙƙoƙinta. Idan har ya zanto ba ta iya haƙuri ba saboda an ɗau lokaci kuma shi ba ya iya biya mata wannan haƙƙin, kuma ya ƙi yadda ya nemi maganin da zai taimaka masa akan wannan, tana iya neman haƙƙinta wurin magabata wanda suke ko iyaye ko wanda suke za su iya shiga tsakani. In ta kama kuma har kotu ma tana iya kaiwa, alƙali ya matsa masa ko ya nemi magani ko kuma ya sallame ta. Amma ba ya da haƙƙin ya ci gaba da riƙe ta haka alhalin tana cutuwa, domin za ta iya fadawa cikin abin da ba daidai ba. Saboda tana da haƙƙin ta nemi haƙƙinta, amma ta kama saki a bashi dama ya ce ya je nemi magani. Idan ya kiya, to ko da ƙarfi alƙali zai sa shi ya saki.
To masu kallon mu, kuna tare da shirin Fatoyi Rahma daga nan gidan talabijin na Rahma, inda muke tare da shi malamin mu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda kuma za ku yi aiko mana da sakonnin tambayoyin naku ta cikin wannan shiri kamar da hanyoyin suke bayyana akan akwatunan talabijin ɗinku. Shirin namu zai ɗora nan gaba kaɗan, da aka ce mu. To mu da dawa ta cikin shirin namu na Fitin Rahma, inda muke tare da shi malaminmu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalimo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda yake amsa tambayoyin da kuke aikowa ta cikin shirin. Kuma dai kuna damar aiko da naku sakonnin tambayoyin ta cikin wannan shiri kamar da hanyoyin suke bayyana akan akwatunan talabijin ɗinku. Tambayar mu ta gaba take cewa malam ya ce ya kasance kullum sai ya je masallaci yake yin shafa'i da wuturi kafin hudowar alfijir idan ya je masallacin. To yake cewa malam, wannan shafa'i da wuturin ya ɗauke masa tahiyatul masjid kenan, ba sai yayi ba?
Na'am, ya ɗauke masa tahiyatul masjid. Da tahiyatul masjid shine ka samu yin raka'a biyu akalla lokacin da ka shiga masallaci kafin ka zauna. Annabi sallallahu alaihi wasallam ce idza dakhala ahadukum almasjid fala yajlis hatta yusalli rak'atayn. Idan ɗayan ku ya shiga masallaci kada ya zauna har sai raka'a biyu. To sai ya shiga sai ya yi raka'o'i biyu na shafa'i, ya zo ya wutiri, kaga ya samu raka'a biyun da ake nufi. Saboda haka ba lalle sai ya tashi ya yi raka'atai tahiyatul masjid ba.
Shi kuma yake cewa malam ya yi wankan janaba ne, to bayan kamar mintuna 30 sai yake hukuntan bai shaƙa ruwa a hancin sa ba, shine ke tambaya menene hukuncin wankan nasa.
Ba komai, dan shi wanka abin da ake nufi wajibi shine ka wanke duk abin da yake zahiri, abin da ya bayyana na jikinka, amma abin da yake can cikin hanci ko baki wannan baya zama wajibi. Don baka shaƙa ruwa ko baka kurkura baki ba, wannan baya lalata wankan ka, wankan ka yana nan.
Wani kuma yake cewa malam, ya hukuncin macen da ta hana mijinta ya karo mata abokiyar zama?
To in ya hannu shikenan, in ya karɓi hannun shikenan. Daman ba ce aka wajibi ne sai ya karo mata abokiyar zaman ba, tunda har ta hana shi ya hannu, kaga ya nuna kenan ba zai iya riƙe su su biyu ba. Zai iya riƙe su su biyu yayi adalci, to ba za ta iya hana shi ba. Kuma daman sharaɗin auren biyu ko sama da biyu shine samun adalci. To amma in zan ta farkon tana da ƙarfi da iko a kansa da za ta hana shi wani abin da Allah ya sa shi yayi ko ya ba shi dama yayi, to ya nuna kenan ko ya karo ba zai iya adalci a tsakaninsu ba. Saboda haka sai ya haƙura, inda har ta hana shi kuma ya hannu ɗin, to ba wanda zai iya riƙe mata biyu ba ne. Wanda zai iya riƙe mata biyu, dan mace ta ce ba za ka yi ba, ba zai hana shi yayi ba, tunda ya san wani abu ne halal, Allah ya halatta masa, kuma akwai hikimomi cikin yin auren sama da ɗaya, ya fahimci akwai hikimomi da yawa da suke ciki, to matarsa ba za ta iya hana shi ya hannu ba.
Wanda yake cewa malam shi ɗalibi ne a can ƙasar China, ya ce ya halaccin cin naman kaza da mutum bai san yadda suke yankawa ba?
China ko da akwai wanda suke Kirista kaɗan ne, majoratin su shi suna waɗanda suke bin addinin Buda, wasu addinai haka na bautar wasu gumaka. To su kuma ba a halatta mana cin yankansu ba, ba a halatta mana cin yankansu ba. Saboda haka in an ga wani abu ya fito daga wajen yankansu, wani ba za a ci ba kai tsaye, sai idan an tabbatar da cewa suna yanka ne ta hanyar da ta dace da shari'ar musulunci. Inda a ce gari ne na musulmi ko gari ne na ahlul kitab, to su ma tunda yanzu kamar misali a Turai, kaga gari ne ahlul kitab ne, an halatta mana cin abinci abin yankan su, wa ta'amul ladina utul kitaba hillul lakum. To amma su ma a yanzu an san cewa da yawa daga guraren da ake yanka kaji ba yankawa ake yi ba, yadda ake kwantar da dabba a yanka ta ko a sa abin mai kaifi a yanka ta, a'a, ko dai a sa a yi mata shokin ko a sa wani abu ya matse ta ya yanke wuyan. To wannan ba za a ci ba, ko da ahlul kitab ne, ko wannan kashewa suka yi ba yanka suka yi ba. Abinda aka halatta maka na ahlul kitab shine wanda suka yanka ba wanda suka kashe ba. Ko musulmi ne ya murde kan dabba ko ya sa lantarki ya soke ta, to wannan ba za ka ci ba, bare wani Ahlul kitabi. Saboda haka yanzu su kansu galibin yankansu aka san ba yanka ba ne, babu zubar da jini da aka ce addamul masfu'in babu. Za a matse ta ne, a matse ta har ta mutu, ko a murɗe mata wuya, ko a mata shokin da wuta ta mutu. To wannan ba za a ci ba. Ya zama kuma wannan shine galibi, to dole ne duk abin da zai fito daga wannan guri ka tabbatar da cewa yankansa akai, ko da Ahlul kitabi ne a garin. To bare kuma garin da ba ma Ahlul kitabi din ba ne, wanda ko da yankawa suka yi ba halatta maka cin yankansu ba. Saboda haka dole ka tabbatar da cewa abin da suka ya zo gabanka na kaji, na nama da ake yankawa ba kifi ba, to dole ka tabbatar da cewa yankan an yi shi ne ta hanyar da musulunci ya tsara.
Da Su ne ke cewa malam tambayarsa game da nema cikin nema ne, ya ce ya kai kuɗin aure na wato kuɗin aurensa gidan wata yarinya, sai kuma wani ya fito daban shi ma suka karɓi nasa kuɗin. Shi ne ke tambayar malami ne hukuncin su iyayen yarinya da kuma shi wannan da ya zo nema.
To a ka'ida idan har wani ya nemi wata da aure suka karɓi juna, ita ta yadda za ta aure shi, shi ma kuma daman ya ganta yana so, iyayenta kuma suka amince za su aura masa, to baya halatta kuma wani ya ganta ya ce yana so. Ya haka to ya yi abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana, wala yakhtubu ala khitbati akhi, kada yayi neman aure akan neman auren dan uwansa. Annabi ya hana wannan. Ya aikata haramun idan ya haka. Sai dai idan ita ce bayan ya kai kuɗin komai sai kuma ta ga ita ba za ta aure shi saboda wani dalili watakila da ya bayyana, ta zo ta nuna iyayen su to ita fa ba ta aure wani ba, ko kuwa daman su suka matsa mata ta aure shi har ya kawo musu kuɗin abin nan, ta kuma daga baya ta tibire wani ya zo ce to zai aure ta, wanda babu laifi a nan, ba a samu rukuni tsakaninsu ba, domin sharaɗin hana ya nemi aurenta shine ya zanto tana son shi yana son ta, iyaye sun amince musu, to haramun ne wani ya fito ce yana so ko ya bushe ya hure mata kunne. Amma idan ba a samu rukuni ba, ita da ba so take yi ba, ko matsa mata aka yi, ko kuma daga baya ta canza ra'ayi ita karan kanta ta ce ba ta yi auren ba, to a nan ba a cewa tunda ya riga ya kawo kaya ko ya ba da kuɗi dole ne dole ko tana so ko ta ki sai an yi auren. A rashin yin auren shi ya fi zama maslaha gare ta da shi kansa da kuma su kansu iyayen. Saboda a nan babu laifi dan wani ya zo ya neme ta da aure an aura masa. Na'am.
To shi kuma saƙon Hassan Ibrahim Gawuna yake cewa me ya kamata yake yi domin samun nutsuwa daga fargabar talauci?
To tsoron talauci wani abu ne wanda halitta ce ta dan adam, babu wanda yake son talauci. Annabi shi kansa yana addu'a yana cewa a'udhu min al-faqr, Allah ka tsare ni daga talauci. So haka talauci ba wani abu ne da kowa yake son shi, haka kowa yana fargabarsa. Sai dai kawai abin da mutum zai yi saboda tsoron talaucin shine abin dubawa. Wani saboda tsoron talauci zai iya yin komai na sabon Allah, zai iya cin haram, zai iya cutar da wani, zai iya 419, zai iya fashi saboda yana cikin talauci. To wannan shine matsala. Duk wani abin da kai dan talauci ya dame ka na saban Allah, to Ubangiji subhanahu wataala ba zai ƙyale ka bai maka uzuri da talauci. Shaidan ne zai amfani da wannan tsoron talauci din ya saka wannan abin. Kamar Allah ce ash-shaytanu ya'idukum al-faqr, ya'idukum al-faqr. Ce wasu malamai suka ce ya'idukum al-faqr ay yukhawifukum al-faqr. Shaidan yana tsoratar da ku talauci, haka wannan tsorar da zai sa muku idan kuna da shi ya sa muku tsoron talauci, da haka ku daina kyauta, ku daina sadaka, ku daina kyauta, ku daina kyautatawa iyalan kuma ku riƙa takura musu dan ku talauci. Duk aikin shaidan zai iya sa mutum ya wannan. Ko kuma a'a, saboda yana cikin talaucin shaidan ya amfani da wannan talaucin nashi ya sa shi riƙa cutar jama'a, ya riƙa damfara, ya riƙa ha'inci. Wannan duk shaidan zai iya amfani da wannan wajen abin. Saboda haka mun ga yadda Larabawa suka riƙa kashe 'ya'yansu saboda tsoron talauci. Wasu saboda talaucin suna cikin talaucin, saboda haka sai su ga ba za su iya riƙe 'ya'ya ba, sai su riƙa kashe su. Wasu kuma saboda tsoron kansu talauci, suna da kasu 'ya'ya da yawa, me za su ba su, me za su ci, in sun yi za su biya musu kuɗin makaranta. Don haka su zama suna cutar da 'ya'yansu in sun haife su saboda wannan. Allah subhanahu wata'ala ce wala taqtulu auladakum min imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum wala nahnu narzuqukum wa iyyahum. Ce wala taqtulu auladakum khashyata imlaq nahnu narzuquhum wa iyyakum. So haka Ubangiji ya hana a kashe su saboda ana talauci, ko kuma ana cikin wadata amma saboda tsoron talauci. Haka shi tsoron talauci ba shine laifi ba, domin wani abu ne fitra ce, jibilla ce ta dan adam ya ji tsoron talauci. Amma abin da zai biyo bayan tsoron talauci din, saboda haka kakkasa tsoron talaucin da yadda zai kai ka a shedan ya amfani da kai har ka ƙetare iyakar Allah ko ka hana haƙƙin Allah, ka hana zakka, garga dabaru wajen bayar da zakka. In kana da wasu da mu'amalarka da su sun ci kuɗinka sun ƙibiya, in ka zo zakka sai ka ce to ku je ku riƙe a bakin zakata, ka yi zamiya da zakkarka amma ta hanyar waɗansu wanda daman ko ba zakkar ba baka za su yi ba, ko sun ci bashi sun ƙibiya da sauransu.
Saboda ka zanto kana amfani da tsoron talauci wajen sabawa Allah ko kuma gujewa haƙoƙin da suke dukiyarka, wannan shine abin tsoron.
Shi kuma wannan mai saƙon yake cewa assalamu alaikum, ya ce yana yin wankan juma'a da safe sai ya tafi wurin aiki, ya ce to daga can kuma sai ya wuce zuwa masallaci, sai yake tambaya ya matsayin wannan wankan nasa.
Babu kuma wankan sa yayi, dama abin da ake nufi dai yayi wanka a yanayin juma'a, yayi wanka sawa'un a daidai lokacin da ya wankan zai tafi masallaci ko zai biya ya je wani guri sannan ya wuce masallaci. Kawai dai ya zanto dai manufar yin wanka din ba a saba mata ba. Wato kada misali mutum ya wanka da safe ya fita sai je ya leburanci, kuma sannan ya tashi ya alwala, jikinsa da gumin leburanci yana hamami kuma ya je shiga cikin jama'a. Kaga hikimar yin wanka a yanayin ana ya sarar da ita, domin ana son ka shiga cikin mutane da wani yanayi mai daɗi ta yadda ba za ka cutar da waɗanda za ka zauna cikinsu ba. To in ya zanto wannan hikimar ka sare yadda ita ka lalata ta, kaga abu bai yiwu ba kenan. Amma mutumin da zai yi wanka ya fita ofis ko je shagon sakantinsa ya zauna, kaga wannan duk ba zai canza komai na yanayinsa ba, zai iya zuwa masallaci da shi ba sai ya sake wani wankan ba.
To sai saƙon Amadi ga na Yobe yake cewa menene hukuncin mutum ya sa a karanta masa alkur'ani saboda neman biyan buƙata a wajen Allah?
Ya sa a karanta masa ko shi ya karanta? Ya sa a karanta masa ai ba shi yayi ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa yayi ku karanta alqur'ani, ma'ana ku da kanku, ba ku sa a karanta muku ba. Iqra'ul qur'ana was'alullaha bihi, ku karanta alqur'ani ku roki Allah da abin da ku karanta na alqur'ani. Abinda zaka yi kai zaka ɗau alqur'ani ka karanta, in ka gama karatun ka rufe abin da ka samu ka karanta, ba wai sharadi ba ne sai ka sauke alqur'ani. Mutane suna ɗaukan cewa shi Allah baya karɓar addu'ar wanda ya karanta alqur'ani sai ya sauke. Allah yana karɓar addu'a ko ba karanta alqur'ani ba. Ita addu'a ba sharadin karɓar ta mai, amma dai ana son ka yi tawassuli da wani aikin ka mai kyau lokacin da ka zo addu'a. Daga cikin ayyuka mai kyau akwai karatun alkur'ani, akwai sadaka, akwai sallah na filfilu, duk ayyuka ne masu kyau. Shi yasa ake addu'a bayan sallah. Annabi sallallahu alaihi wasallam an tambaye shi kamar yadda ya zo cikin hadisin Abu Umama, ayyu du'a ya asma, wacce addu'a aka fi karɓa? Annabi sallallahu alaihi wasallam ce fi jawfil layli wa dubura as-salawat al-maktuba, addu'a da za a yi ta cikin tsakar dare da kuma wacce za a yi ta bayan salloli na farilla, ma'ana bayan aikin ibada ka yi addu'a. Sauraka ka yi ka karanta alkur'ani da kanka, amma in ka sa wasu suka karanta, karatunsu ne ba naka ba ne. Wataƙila ma sun karanta su kansu ba wai don neman lada ba, saboda kai ka biya su. Karatu ne wanda babu ba yi shi don Allah ba, shi yasa shi kansa karatun nasu ba lada za su samu ba a karan kansu, saboda sun yi ne ka biya su, in ka baka biya su ba ma ba yin za su yi ba. Saboda haka wannan karatun ba da wani tasiri, ba da wani tasiri. Mutane sukan bar hanyar da aka shata, Allah shata musu ta samun biyan bukatu, su je su kama wata hanya da shaidan zai nuna musu, kuma ƙarshe su ta ɓata kuɗin su tare da sabon Allah da alhaki da za su yi ta ɗauka. Saboda haka annabi cewa ku karanta Qur'ani, ku ba cewa ku sa a karanta muku ba, ba cewa ku sa a karanta muku, ta iqra'ul Qur'ana, ku karanta, was'alu, ku da za ku yi roƙon ku karanta ku roƙi Allah. Saboda haka mutum yana da buƙata, yana iya yin ibada wacce ta sauwaka tare da shi. Azumin nafila ne zai yi, azumin farilla lokacin azumin farilla ne na Ramadan, ko kuma sallah ce ta farilla ko ta nafila, ko sadaka ta farilla ko ta nafila, ko wani aikin ibada kana iya yin tawassuli da shi wajen roƙon Allah bai buƙatar ka.
To sai saƙon Abdullahi Isa Hassan yake cewa ya kasance na yin azumin Litinin da Alhamis kuma baya sahur, saboda inda ya yi sahur din yakan sha wahala, cikinsa yana ciwo, gashi kuma ya ji an ce ba a yin azumin nafila ba tare da sahur ba, shin ya azumin sa yake?
Ba ce aka yi azumi ya lalace ba in ba a yi sahur ba. Shi dai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna kyan a yi sahur. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tasahharu fa inna fi sahuri baraka, ku yi sahur domin akwai albarka a cikin sahur. Annabi sallallahu alaihi wasallam a wata ruwa yake cewa fala yadaw ahadukum an yajra'a walau jur'ata ma, kada ɗayan ku ya bari ko da makwarwa ruwa ɗaya, don shi sahur ba wuce aka yi sai ka taki cikinka da abinci ba, shine kai sahur. Ko makwarwa ɗaya ta ruwa ka sha, ka yi sahur. Abinda ake nufi ka yi sahur. Annabi ya ci gaba da cewa fa inna Allaha wa mala'ikatu yusalluna 'alal mutasahhirin, Allah da mala'ikunsa suna salati ga waɗanda za su tashi su yi sahur. Sauraka shi sahur yana da albarka. Daga cikin albarkar sahur na farko dai kaga za ka tashi ka yi sahur Wani lokaci da Allah subhanahu wata'ala yake bonanzar addu'arsa ga bayansa, ce man yas'aluni fa utih, man yad'uni fa astajibu lahu, wa man yas'aluni fa utih, wa man yastaghfiruni fa aghfiru lahu. Waye zai roke ni in bashi, waye zai addu'a in ansa masa, waye zai nemi gafara ta in gafarta masa. A daidai wannan lokacin da kake sahur, a lokaci ne da ake karɓar addu'a. Kaga ka samu damar wannan, sannan kuma ka samu damar saba wa ahlul kitab. Annabi sallallahu alaihi wasallam yana cewa faslu ma bainana wa bainahum aklatu sahur, ko farqu ma bainana wa bain ahlul kitab aklatu sahur. Bambancin da ke tsakanin azumin mu da na ahlul kitab shine sahur. Su ba sa yin sahur. Ka samu saba wa ahlul kitabi a nan, ka samu wannan lada. Sannan kuma zaka samu zai karfafe ka akan azumin ka, zaka samu kuma nishadi yayin da kake azumi. Wannan duk albarka ce wacce take cikin sahur. Zaka ji wato daɗin azuminka ta yadda gobe ma za ka yi sha'awar ka ci gaba ba tare da ka kai azumi cikin wahala ba. Saboda haka akwai albarkatai da yawa a cikin sahur, shi yasa ake son a tashi a yi. Haka kakkace wai tun da cikinka yana wani abu, ka ɗauka cewa sai ka cika ciki ka kai sahur ka tashi, ko ƙwayar dabino ɗaya ka ci a cikinka, ko ruwa ka makwarwa ɗaya ka sha, ka yi sahur. Wannan shine abin da ake buƙata.
To sai shi kuma wannan tambayar yake cewa tambayar sa ita ce yana neman ƙarin bayani, ko kuma yake cewa mutum ne yake yin sallar asuba tare da matarsa sakamakon ba masallaci a gurin gidan nasu, abin yana damun sai shine ke tambayar menene hukuncin hakan.
Babu masallaci to bai zai ya fiye yi sallarsa shi kadai, sai tashi ya sallah da matarsa. Saboda ka sallar jam'i yana fara daga mutum biyu abin da ya sama. Al-isnadi jama'a, mutum biyu ma jama'a ne, saboda haka ya samu jam'i.
Wannan kuma yake cewa da Allah tambayar sa ita ce menene hukuncin azumin wanda yake da rashin lafiya kamar farfadiya ko kuma yana faɗuwa da ya to ya matsayin azumin nasa?
Idan ya yi farfadiya tun kafin huɗu alfijir, farfadiya ta same shi har kuma faduwar rana, to wani bai da azumin wannan ranar, dole sai ya abin nan, sai ya rama wannan ranar. Wato ya yi farfadiya tun gabanin huɗu alfijir har kuma rana ta faɗi, to kaga wannan bai samu azumi ba, don da bai bar cinsa da shansa ba dan azumi. Yace ya turku ta'amahu wa sharabahu wa shahwatahu min ajli. To shi wannan ya bar cinsa da shansa da abin nan saboda farfadiya ne, ba saboda azumi ba. Haka wannan ba shi da azumin wannan yinin. Amma in ya farfado kafin faduwar rana, ya riski wani ɓangare na rana, ya riski minti 10, minti 15, minti 20, sai ya farfado kafin rana ta faɗi, to ya riski wannan yinin.
Tuma Allah ya saka alkhairi. Masu sauraron mu da kallon mu duka duka da wannan ne muka ka ƙarshen shirin a wannan mako, sai dai kuma za ku yi kuma da sakonnin tambayoyin ku ta hanyar aiko da rubutaccen saƙon text ko kuma WhatsApp a kan lambar waya 07036041455, ko kuma ta saƙon email akan fatoyinrahma@yahoo.com da kuma shafinmu na Fatoyin Rahma da ke dandalin sada zumunta na Facebook. A madadin shi malamin namu a Dr. Sheikh Muhammad Sani Umar Jalemo, babban malami a tsangar nazarin shari'a da addinin musulunci ta Jami'ar Bayero da kenan Kano, wanda a koda yaushe ke samun dama domin amsa waɗannan tambayoyi naku da dukkanin waɗanda suka tallafa wajen kammaluwar shirin, ana su da sassan da na kasance tare da ku nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.